Malam ya ce min ismillahi azim, ma'ana wannan ismillahi azim ne wanda ake yin ta akan kowace irin buƙata. Kuma akwai huɗuba ta wannan aiki, wanda wannan aiki idan ka yi shi, idan kika yi shi, alfarman manzan Allah take yanke ne insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Ma'ana a gurin da ka yi aikin za a biya maka buƙatarka. Huɗubar ka duba a kuma akwai link da muka ajiye na WhatsApp channel, sai ka shiga WhatsApp channel za a sami huɗubar a rubuce insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Za mu yi bayanin yadda kaifiyar aikin take. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ali wa sabi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka, wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alƙur'ani. Cikin yardar Allah za mu yi bayanin yadda haifiyar wannan aiki take. ‘Yan uwa masu bibiyar mu, da fatan za a yi wa al'ummar manzan Allah shiyari. Wannan sirri ana yin alwala sai a yi sallah raka'a biyu, Fatiha da sura, Fatiha da sura. Bayan an yi sallama, za a yi istighfar, salatin annabi da la ilaha illallah, bi ma'ana muftahul amal. Sai a yi wurdin bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim 2222. Idan ka gama sai ka karanta wannan huɗuba kamar haka. Sai ka ce bismika bismillahir rahmanir rahim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kafa 22 ake karantawa. Bismika bismillahir rahmanir rahim alladhi la ilaha illa huwa hayyul qayyum. Bismika bismillahir rahmanir rahim alladhi la ilaha illa huwa hayyul qayyum. Za a karanta 22. To duk wata buƙata idan ka gama sai ka ɗaga hannunka ka roƙi Allah buƙatarka. Alfarman manzan Allah buƙatarka za ta biya. Allah subhanahu wata'ala ya biya buƙatu, ya shiga lamari saboda manzan Allah. Haza wassalam, na barku lafiya.